To jama'a, barkanmu da sake dawowa. Yanzu cikin wannan class ɗin za mu nuna yadda ake quotation da citation. So quotation da citation, kamar yadda kuka sani, kamar za ka yi citing maganan wani cikin wannan naka, ko kuma za ka yi quoting maganan wani cikin rubutunka, ko kuma sa abbreviation ko address. So wannan na farko za mu fara da block quote, then the quotation itself, that is the quote itself, sai abbreviation. Then class na gaba sai mai address da cite, da is citation, da kuma bidirection. So for the citation and for the block quote, so tag ɗin shi ma in full ne, za ka rubuta block quote. So this block quote, for the first time, maybe za mu ce, za mu paragraph, za mu ce p. Here is the quotation from this so cikin quotation namu za mu ce for the past days we have been teaching students. We have been teaching students web development, commenting in Hausa language. The students are very good in making their practices and are catching up with the lessons in the class. So yanzu ga citation na mun rubuta. Wannan is just like a long citation, that is a long quote. So yanzu bara mu ga effect nashi yanda yake. Yanzu za mu buɗe browser namu. As normal, zan yi refresh page. So kun ga yadda citation din yake. In kun lura, ga paragraph namu nan. So da ya nuna citation ne, shine ba da automatic wannan ya yi pushing wannan din zuwa, like ya yi tab. A Microsoft za mu ce tab ba, ya ba da wannan space din, wannan space din. Instead ya fara daga nan, so automatically sai shifting. Kun ga da ya zo next line ma, sai ƙara shifting, sai align kanshi a wurin instead ya fara daga farko kamar yadda ake rubuta paragraph. Inda paragraph ne, wannan zai zo daga nan, daga dan baya ya fara, ba zai zo layi ɗaya da na first line din ba. So wannan shine Quote, that is a block quote. So for the quotation, shi kuma normal quote ɗan ƙarami, shi kuma za mu ce Q ne shi, an shorten nashi Q for quotation. Shi ma zan fara da paragraph ɗin, za mu fara da paragraph so that muga abin da muke so mu yi. Amma shi yanzu wannan za mu sa cikin P. Ya yi closing da kanshi. Za mu ce instructors goal is to. So yanzu za mu rubuta quotation ɗin, instructor goal is to. To yanzu zan rubuta quotations ɗin in sa cikin Q ɗin, opening tag and closing, sai in ce to build strong understanding on the concepts of web development in an easy way to the students. So we save, sai mu ga difference nasu. So kun gani, wannan ya yi putting wannan double column, I mean, sorry, double quotation. This Q ɗin nan da yake nan ba shi ne ya fice wannan, tunda nan ba mu da double quotation ba. So amma ka duba browser namu, gashi nan ya sa "instructor's goal is to", sai quotation, tunda kana maganan wani ne, maybe wani ne yake writing instructor din. So the difference between block quotation and normal quotation shine shi block quotation zai shifting maganan wanda kake yi kai quoting, zai shifting nashi. Then in this kind of wannan quotation din, shi zai quoting maganan ne in a normal quoting, kamar yadda ake yin shi a essay writing ko kuma English writing, normal this thing. Zai automatically zai, in ka sa wannan Q tag din, shine zai bring in wannan quotation din. So the last one da nake so in magana akan shi kafin mu je next class shine abbreviation. So abbreviation also is so important da ya kamata mu magana akan shi. So in za mu yi abbreviation, za mu ce za mu ƙara wani paragraph. Za mu ce D, sai mu ce abbreviation. Ya zo wannan abbreviation, B WHO is a health organization. So sai mu save, sai refresh the page now. So ka lura WHO is a health organization. So kana nufin ka yi abbreviation wannan ɗin kenan, abbreviation na World Health Organization. So cikin wannan da za mu yi kuma za mu introducing wannan abu title. Ka ce title, sai mu ce World Health Organization. So in kai moving cursor naka, bara yi refresh, in kai moving cursor naka zai nuna maka cewa kaga wanda line nashi zai nuna maka abin da yake nufi World Health Organization. So wannan shine abbreviation. Ina fata kun yi understanding abin da yake nufi, sannan kuma za ku sa practicing saboda ku understanding nashi da kyau. Sai mun haɗa class na gaba, saboda sai mu explaining sauran wannan ɗin, sauran quotation and citation. So ni ne naku, sai an jima. Kuma kar ku manta ku yi mana liking and subscribing so that ku samu sababbin bidiyo namu da za mu release. Thank you.